Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da haɗa fiskokinmu a wannan majalisi na babban malaminmu, gwanin Alƙur'ani, a ɓangaren abin da ya shafi wato ilimin zamani, Professor Abdallah Baffa Garkuwa, da kuma ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa kuma a wannan jiha, Fadilatu Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Gombe, da dai sauran 'yan uwa su gwani ko in ce gwanaye, duka dai ga su ana tare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Kamar yadda dai malam ya yi ishara na halartar ɗaya daga cikin jagororin wannan jiha, wato accountant general na wannan jiha, da shi ma ya samu halartar wannan majalisi, duka dai da sauran 'yan uwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da za mu tattauna a wannan zama. A jiya mun ɗauko wani maudu'i na abin da ya shafi yaƙin ƙwaƙwalwa, ko ka ce yaƙar tunani, a mai da mutum ya koma yana faɗa da gidansu ba ma tare da ya sani ba. Wasu ana musu haka da sunan ilimin zamani, wasu ana musu haka da sunan wayewa. Wani ana cewa an ba shi ilimin zamani, wani kuma ana cewa an ba shi wayewa, wanda babu ko shakka a ilimin zamani baya cin karo da dokokin Allah. Za ka iya samun ilimin zamani sannan ka bi dokokin Allah sau da kafa, abin ma ya fi sha'awa. Za ka iya samun wayewa kuma kana kan bin dokokin Allah. Hasali ma bin dokokin Allah ɗin shine wayewa, domin ranar tashin alkiyama wanda ya bi Allah sau da kafa zai ga ribar wannan biyayya ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. A jiya mun tsaya ne akan tambayar kanmu, ya aka yi wani tunani ya lallabo aka samu barbaran tunani na kafurta juna ya shigo cikinmu. Haka nan ne? A'a, ba yau ba ne maƙiya musulunci suke aiko 'ya'yansu kafirai su shigo cikinmu su yi karatu, ba wasu musulunta ba ne. Manufar ita ce a san karatun, a jagwalgwala mana lissafi, a harɗe mana zare, ko kafin mu warware zaren an yi mana nisa. Ai muna gane magana. Suna nan da yawa. Wannan mai tatsi ne, mai tatsi ne. Har yau ana da shakka, anya mai tatsi ne musulmi ne? Ana ganewa? Ko ku ɗauko shi akai, na farko dai ba ɗan ƙasar nan ba ne, sannan har yau ba a gane wai ɗan wani wuri ba ne, sai dai shaci faɗa ake yi. Jama'a muna fahimta? Da yawa an samu waɗanda suke kirista ne, wanda yau ake cewa 'yan bazata, su je su yi karatun musulunci, suna karanta Bible da larabci da sauransu, suna kau da hankalin mutane, ko kafin ka ankara sun gama da kai. Wannan me yasa aka samu irin wannan tunani ya shigo cikin mutum ɗaya ya tashi ya ruɗa mana addini? Wasu kuma sun shigo ne da tunanin turawa, alhali Allah yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba yahude ba zai taɓa yarda da kai ba sai radda ka zama ba yahude ka aje musulunci gefe guda. Muna ganewa? Ba nasare ba zai taɓa yarda da kai ba sai radda ka aje musuluncinka ka koma nasaranci. Idan ka ga an ce yau za a baka award, ba kowane award ba ne yabo, akwai wani award da za a baka suka ci. Ana ganewa? Yauwa, award aka baka amma suka kaki. Yau misali a waye gari kana samun kyakkyawan yabo daga Yahudawan duniya, to ya nuna cewa ka yi watsi da gidanku, ka rungumi gidansu, har ma kana musu hidima. Yabawa akan hidimarka yasa za su baka lambar yabo, lambar yabo. Jama'a, waye ya fi kowa iya wa'azi? Shine Annabi Muhammad. Ya ce lau amana bi asharatun minal yahudi. A wata riwaya ce lau taba'ani asharatun minal yahud. Duk wa'azina da an samu ƙwarar ba Yahude 10 kacal da ya imani da ni, da duka Yahudawa sun yi imani. La amana al-yahudu kulluhum jami'an.
Amma har annabi ya gama wa'azinsa shekara 23 ya koma ga Allah, ba a samu ba Yahude ƙwara 10 ba da ya yarda da annabi. To kai kuma yau sai aka yarda da kai, har ma award aka baka. Tambaya, ka fi annabi iya wa'azi ne ko ne kai din munafiki ne? Wane kace gani? Ka duba littafin da ake ce ma 50 alamatan lil munafiqin, alamomi 50 na munafikai, za ga sunanka ciki. Je ka duba. Ana ganewa? Yawa. Bai yiwa annabi shekara 23 ya kasa samun ƙwarar bai hude 10, kai kuma rana ɗaya saboda kai ne zaba ya ka iya wa'azi su yadda da kai. A'a, Allah ya ce walan, har abada ba su yadda da kai. Wancan hadisi na 315 da ke cikin Sahihu Muslim, wanda cewa ja'a habrun min ahbar al-yahud ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Muhammad. Thawban ya ce fa dafatuhu dafa'atan kada yusra'u minha, faqala lima tadfa'uni? Qultu ala taqulu ya Rasulullah? Qala inna ma ad'uhu bismihi alladhi samahu bihi ahluhu. Qala inna ismi Muhammadan alladhi samani bihi ahli. Yace jitu as'aluka, na zo ne ma tambaya, aina yakunu nas yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samawat. Har dai ya kai lokacin da yawa annabi tambayoyi na kure, tambayoyi da yawa: menene abincin farko na yan aljanna? Waye farkon shiga aljanna? Me zai faru in an shiga aljanna? Daga ƙarshe ya tambayi annabi kaifa yakunu walad? Yace zan ma tambayar da ba wanda ya santa illa nabiyun, sai annabin Allah. Bi ma'ana in ka ba da amsa kai annabin ne, in ka kasa kai ba annabi ba ne. Ai kaga wannan ƙalubale ne ko? Tambayar da zan ma ba wanda ya santa sai annabi. Sai tambayi annabi kaifa yakunu walad, ya ake a samu yaro, yaron nan ya zama namiji ko mace? Sai annabi ya ɗauko mai karatun daga tushe, ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari ne ƙar, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo kenan. Fa idza ijtama'a, idan suka haɗu, maniyin biyu suka haɗu, ko mace da namijin suka haɗu, fa'ala maniyu rajuli maniyal mar'a, sai maniyin ɗa namiji ya riga zuwa kuma ya hayewa maniyin ɗiya mace, azkara bi iznillahi, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Wa idza ijtama'a, idan suka haɗu, fa'ala maniyu rajuli, fa'ala maniyul mar'ati maniyar rajul, sai maniyin ɗiya mace ya riga na namiji kuma ya haye a kansa, ana fa bi iznillah, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Da annabi ya gama bashi amsa sai cewa annabi sadaqata, kai gaskiya, wa innaka lanabiyyun, kuma tabbas kai annabi. Jama'a mu ji wannan magana. Sadaqata, kai gaskiya, wa innaka lanabiyyun, kuma tabbas kai annabi ne. Yanzu tunda ya gane annabi yayi gaskiya kuma ya gane annabi ne, me muke saurare? Yayi imani ko? Sun man sarafa, ya juya ya tafi, bai yi imani ba. Allah ya gaya mana dalili, ya ce hasada min inda an fuse, saboda hasada. Ita hasada bala'i ce, hasada mugun ciwo. Ana gane waye? Yau da wani sahabi shi kuwa kafin ya musulunta aka ce mishi me yasa baka yi imani da annabi ba bayan ka san annabin gaskiya ne? Shi da kansa ya ce wallahi na shaida anna Muhammadan sadiqun, lalle annabi Muhammadu mai gaskiya ne. Yana kafirinsa fa ya ce na tabbatar anna Muhammadan sadiqun, lalle annabi Muhammad mai gaskiya ne, wa anna Musailama takazzab, Musailama ko makaryaci ne. Ana ganewa? Me yasa baka yi imani ba? Sai ya ce muna garin Makka, idan baki suka zo aikin haji, gidan su annabi za su ba da ruwa karamci wa baki, mu ma mu bayar, su ba da abinci mu bayar, su ba da wurin zama mu bayar, su tari baki mu tari baki. Yau idan gidansu aka samu annabi, mu gidanmu ba annabi, ai sun zama manya kenan akan mu. To da ai haka gara mu a fasa kowa ne ya rasa. Eh, kaga wani mai ne hasada ce ko? To hasada na ba yahude bai bari ya yarda da kai, amma daga nan da kaga ya yarda da kai, ya kawo wani ɗan katako ya rubuta sunanka a jiki ya baka yana jinjina ma, to wannan alama ce ta lalacewa. Sai dai mu roƙi Allah ya keɓo bayi. Manzon mu annabi Muhammad ya ce ƙarshen duniya la tattabi'unna man kana qablakum shibra bi shibri, za ku lalace ku bi waɗanda suka zo kafin ku taku da taku, zira'i da zira'i, haka za ku zama ko ina suka shiga sai kun shige shi. Wannan hadisin wanda yake nuna mana za a koma ɗaurin auren ku na Yahudawa, cin abincin ku na Yahudawa, sutura ku tasu, auren ku nasu, duk abin da suke yi sai kun yi koyi. Yau ya muke? Aure za a yi na musulmi, sai ka ga mace ta sa wasu fararen kaya kafa kafa tana yawo yadda ka san fatalwa. Kai malam, lalacewa ta kai lalacewa. Eh, idan mutane suka tumbatsa, suka bankare, suka lalace, Sai a ce za a yi dina ko za a yi kaza, ga uban ango zaune, ga uban amarya zaune, ga ango zaune, ga amarya zaune, duk ga kawaye, ga kuma ƙaramin shaidan DJ yana gefe shi kuma zaune. Sai a ce to yanzu shi kuma ga MC, aku sarkin magana, MC ba aku sarkin magana, ce to yanzu za mu kira baban ango ya nuna murnarsa, dattijo mai shekaru, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga surukai, amma sai ya zo DJ ya sake mai sauti. Sai ka ga dattijo ya koma tsoho, ya fara rangaji, yana rawa gaban jama'a, ya ce ku tafa mai, sai a tafa baban ango, raf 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 raf. Wata rana kuma ya ce wai matar ɗansa ta rena shi. Ai tun daga nan da kai rawa gabanta ta gane mutumin banza ne kai. Ko ba gane ba? Daga nan da ka fito gaban, yanzu misali kai a tambaye ka, surukarka ta taɓa rawa gaban ka? Baban matarka ya taɓa rawa gaban ka? Ka a tambaye ka, you cross the line, ko ba gaba? Shi yasa ka samu matsala. A da idan mutum ya hangi surukinsa sai ya me? Sai ya canja hanya. Ana girmama juna. Yana da wahala suriki ya nemi alfarma wurin suriki bai samu ba. Ba haka ba ne? Amma yau ka fito ka yi rawa, sai a ce to yanzu an baka maki 40, to yanzu za mu kira baban amarya, shi ma ya zo ya taka ya nuna mana godiya. Ga surukinka wanda ya auri ɗiyarka, ka fito ɗan ƙaramin shaidan DJ ya sake ma sauti kana rangaji, kuma wai ka ƙara mutunci. Ai tun daga ran nan ka fita a dattijo ka zama tsoho. A ƙwarai sunanka kenan. To daga baya a kira uwa amarya, a kira uwa ango, a ce to yanzu za a yi na gaba ɗaya, sai a tara waɗannan da ya kamata su ba da tarbiyya, sai a tara su a tsakiyar fili suna rawa, suna juyi, sai a ce ku ba su tafi rap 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 rap, bi ma'ana sakarkaru kenan, ku tafa sakarkaru rap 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 rap, haka ake. Ba ka gane magana ko ba gane ba? Wallahi jama'a, wannan abun ba al'adar mu ba ne, kuma ba addinin mu ba ne, kuma bai da wani amfani, ba yadda za a yi shi ke mutunci. Yana daga cikin barbaran tunani, me ya buƙatar don ka aurar da ɗiyarka sai ka zo ka yi rawa? Me fa'idarsa? Don ka aurar da ɗanka sai ka yi rawa, me fa'idarsa? Me haka yake nufi? Ka ga babanka ya yi haka? Babanka ya yi? Saboda yana da mutunci ne ai. Bai yarda abin da zai taɓa mutuncin. Da iyayenmu mun tashi mun ga wannan. Idan dattijo ya fito ba hula kan shi, wani ya faɗakar da shi, da wani ya gamu da shi sun gaisa sai ya ɗan shafa kan shi. Shafa kan ishara ce cewa baba ai ba ku fito da hula ba, sai ya koma gida da gudu ya sanyo hula. Da gudu ya tafi hankali shi kwanci, ya dawo hankalinsa tashe, ya gane bai da hula saboda mutunci. Kai waɗanda suka nemi mutunci ba sun yi mutunci. Idan yau muka ce za mu zubar mutunci, za mu ga zubar mutunci. Mu gaya wa kanmu gaskiya ko kuwa an shiru? Eh, mu gaya wa kanmu gaskiya ko? To kaga wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyi. Sannan albarka, ya za a yi auren da aka yi rawa da kiɗa ya albarka? Ta ina dama wa ke ba da albarka? Allah. To an cire Allah ciki. Eh, ka duba Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan na Ibn al-Qayyim, ya ce ƙarshen duniya wasu mutane za su taru suna rawa suna kiɗa, sai a waye gari kada musu qiradatan wa khanazira, sai Allah ya shafe su su koma birai da aladu. Ka je wajen dina kai rawa, ya dace da ranar da Allah zai shafe birai da aladu ya maida ka biri ko alade. Ka gani magana wasa ake yi. Don haka mu gaya wa kanmu gaskiya, mun samu barbarar tunani, hakan ya taimaka wajen kifar da mu. To kaji da annabi ya ce sahabbai za su lalace su bi Yahudu da Nasara, suka ce wai ya Rasulullah, wa kake nufin za mu lalace mu bi? Kana nufin Yahudu da Nasara? Annabi ya ce waye in ba su ba? Yau ya muke? Eh, na taɓa yin wani rubutu yake ina zama tsakiya Abuja, sai na wani rubutu akan haramcin birthday, cewa birthday haramun ne mutlakan. Yawa kowa ya yi shi. Eh, wani ya ce mu malam baba na yana yi, nace baban ka yayi haram. A to ba tambaya ta yi ba, ni kuma na faɗa mai, wai baban shi yana yi, nace baban ka yayi haram. Wai birthday a nemo wani dan abu wai ana yankawa da wuka. Kaga dattijo shekaru amma babu mutuntaka. A wajen wa muka koyo shi? A wajen bature. Da zan ga wannan dan falle biyu zuwa uku yana da matuƙar amfani.
Da dalilan da aka kawo akan haramcinsa. Idan ga abin da ya dace ka yi in ka shekara ɗaya a rayuwarka kuka ne, yanzu shekara ɗaya na watsar da ita, istighfari nawa ne, alqur'ani nawa na karanta, zumunci nawa ne, aiki kai wa kanka hisabi. Wannan shekarar da Allah ya ara mani na amfana ko kuwa na yi asarata, zan ƙara wata ko zan koma ga Allah? Shi ne abin da ya dace da kai a matsayinka na mai imani. To amma ina, Allah ka gyara zuciyarmu. Tambaya shi ne, me yasa aka samu tsakanin 'ya'yanmu da matanmu aka samu waɗanda suke faɗa da abin da muke yi? Ana ganewa? Yawwa, matan liman tana sa hijabi ne dan liman ya matsa mata, dan da liman ya mutu za ta wurgar. Bata gane Allah ya ce ba. Shi yasa hatta manzon mu Annabi Muhammad, Allah bai bar shi ya faɗa wa matan shi wai su sa hijabi ba. A'a, Allah da kanshi ya ce kai ma aikenka ne ka gaya wa matanka da yayanka, umarnin nawa ne, inji Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Idan ka karanta littafin da ake cewa Limadhan Niqab ko Balin Niqab Wajib ko Alhijab da sauransu, cewa mace a zamanin Annabi tana sa kaya ido ɗaya take bari dan ganin hanya. Ana gane wannan? Tsakani ga Allah, a nan zan yaba wa gwamnan wannan jiha, tun ba ni da wani alaƙa da zuwa jihar, wallahi Allah ya sani idan na ga iyalinsa yadda take sa hijabi dogo har ƙasa, kila ku shaida ne. Eh, matar gwamna Inuwa Yahaya, to irin shigar da take shiga ce ta musulunci 100%. Muna gane wannan? Wannan shigar da take yana ƙara mata mutunci, kuma yana ƙara wa cewa wannan gwamnatin da ake yi akwai Allah cikinta, akwai addini. Ana gane wannan ai? Maimakon mace ta fito figai figai kamar an fige kaza, ba daraja. Wani lokaci a karatu ina misali na ce kaga matar gwamna ce, matar gwamna ta rufe jiki, ke kuma ba matar kowa ba ce hakikatan ta fuskan matsayi, amma ga kina yadda kike. Wannan ya gwada maka addini da ruhi in ya shiga zuciyar mutum, mutum baya jin nauyi ba Allah, kuma yawa Allah biyayya cikin abin da yake iyawa. Yanzu muna jiran wani ne ya zo ya matsa mana Musa hijabi, Musa ya yi Musa hijabi. Umarnin wane ne? Umarnin Allah ne, umarnin manzon Allah ne. Amma sai a kawo wai ana matsawa mata. Ina jin daɗin wannan fakarar da nake yawan kafa hujja da ita, wanda mai littafin Limadhal Hijab, The Hijab Why, littafi ne The Hijab Why, wanda ya magana kan abin da ya kaɗan, extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Ai Allah ya bambanta ki da dabba ne da ya ce ki sa hijabi. Ba ki ganin akuya darasin nata a waje yake, ke naki a rufe yake? Ba ki ganin akuya ba a biyan ko kobo ake shigewa, ke ko naki sai an biya? Ko ba haka ba? Sai an tara mutane masu daraja, liman na wurin, hakimi na wurin, dagaci yana wurin, manya suna wurin, saboda ne yau za a miƙa ki a wurin namiji. Allah bai miki daraja ba. Wai Allah ta'ala ya girmama ka, ya yi ka ɗan adam, kuma ka koma ka siffanta kanka da dabba. Akuya ce tsirara, tunkiya ce tsirara, amma ɗan adam, wa laqad karramna bani adam. Allah ya ce mun mutunta mutum. So me yasa yau aka wayi gari muke sha'awar yawo tsirara? Wai hatta a makarantunmu, jihohin musulmi ba, wai sai a ce maka yara su sa hijabi daidai nan. Ai irin ɗauki ba daɗin da ake yi da ni a Abuja fa, sai in je in ji uban waye ce ‘'ya'yana ba za su sa hijab ba, bayan ina da constitutional right in yi addini na, ko ba haka ba ne? To ba za su sa hijabi ba. Wai yarinya ta yi hijabi daidai cibiya, wai ta maida shi ƙirji. In ta kai ƙirji, uwar ka za ka gani? Ka ji rainin wayo, yarinya ta balaga, wulaƙa sun raina mu ne. Shi yasa ba ko ina ake tawalu ba.
Wani wurin faɗa kake buƙatar ka yi, in ba haka ba, domin rights are taken, ya not given, a karɓa ba kai. Sun rena mu. Wani yana magana, na ce ni ma teacher ne by profession, ko ba haka ba? Malamin makaranta ne ni, kallon da kyau, ban ma san komai sai karantarwa ba. Kuna cewa yara su yi tsirara, fitinan ma da take waje ba ta ishe mu ba. An tura da wata makaranta ina NCE a matsayin teaching practice. Yara suna shegantaka ba discipline, saboda kana tsoron ka taɓa yaro a ce ka yi kaza. Mun shiga motar wani malami za mu fita, sai na ga yara NJS fa, yaro da yarinya sun rungume juna ka sun liƙe, wai hira suke yi. Sai na ce, "Ah malam, wannan wani irin shegantaka ne ga 'ya'yanmu a duk a wannan suna kallon wannan abu?" Sai ce, "Ai malam, ba ruwanka, za ga abin da ya baka." Na ce, "A'a." Ya ce, "Ai malam, mu wuce, ba abin da za a iya yi." Na ce, "Malam, ɗan dokar ba suka gani ba ni gani in ƙyale." Ina tsawa, yaran da suka wayo suka kalle ni, ba su bari ba. Aiko na buɗe ƙofa na tasan musu da gudu, sai suka watse. Ashe shegantaka ce, watsewa suka yi. Wallahi da na ba su kashin tsiya, kuma in ga waye zai zo. Ina ne aka ce a karanta da immorality? A ina? A ina ne? Najeriya da majority musulmai sun fi 70%. Idan za a yi kirge keke da keke a Najeriya, musulmai mun fi kaso 70. To kuma a ce sai an yi mana tsirara a ƙasar mu. To abin da zai baka mamaki, jihohin musulmi irin nan Gombe, irin su Adamawa, manyan jihohin musulmi, sai a ce wai yara su saka kayan makaranta ɗan ɗan lalle. A'a, ku sa yaran ku su yi shiga ta mutunci. Shigar mutunci ba ta hana yarinya ta gane karatu. Ana ganewa? Shigar mutunci, shigar daraja. Allah ka gyara zuciyarmu. Kamar yadda muke yawan faɗa, abubuwan suna da yawa, sai dai mu ɗauki wannan gaba, mu tsallaka gaba gaba. To kaji, su waɗannan da muke gani, Yahudawa ko Nasara da shugabanninsu, sun san cewa aƙida ita ce mu. Matukan muna riƙe da aƙida, ba yadda za a iya da mu, da fikira ta musulunci. Sun riga sun sani, don haka suka shirya hanyoyi na yaƙanmu. Allah ta'ala ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Nan da aka ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku bi shattal wasa'il, hanya iri iri. Yau a bullo muku da fina-finai, gobe a bullo muku da kiɗe-kiɗe, wani ya buɗe gidan game, wani ma ya buɗe orphanage. Yaran mu ake zuwa lokacin da aka yi fitinar Boko Haram, aka tara yara marayu sama da 10,000. Kai ka ce ba mu san ayan maraya ba, ka ce ba mu san hadisai na marayu ba. Muka kyala yaran nan suna tambele. Waɗanda ba mu ba suka shirya tsari, suka zo suka ɗauki yara 3,000 a cikin 10,000. Yanzu duk yara 3,000 nan ba mai musulunci. Yara 3,000. Suka sake shirya tsari, aka sake zuwa aka janye 4,000. Aka sake shiryawa. Wai sai ka tambaya, ina 'yan siyasar mu, ina malamai, ina shugabanni, ina masu kuɗi? Yaro 10,000, ko da raba su muka yi gida-gida a unguwa ɗaya ma suna iya karewa, ko ba ka ba? Amma muka ki ɗauka. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke. Ina ɗora ƙafa yana ɗorawa, ina saukewa yana saukewa. Wannan kaɗai bai saka riƙe maraya ba? Eh, amma muka bari wayancan suka yi gida, suka zo suka sa su. Wasu sun zo sun same ni a makaranta, wai sun kawo taimakon marayu. Sai suka ce mun wai suna son gidan marayu ne. Gidan marayu suka ce. Na ce to ni ba ni da gidan marayu, amma ina da marayu a makaranta. Aƙalla makaranta ta da nake magana da ku, kaso 70% marayu. Kuma duk maraya bai biya ko kwabo, sai dai kawai wanda ya zo ya ce a bashi maraya, zai ɗauki nauyin shi, sai a bashi. 10 zai ɗauka, 20 zai ɗauka, wannan kaga shi yake so ya samu lada. In ba a samu mai ɗauka ba, ni na ɗauke. Wasu suna so ne su ga gidan maraya, na ce ban gina ba. Ya aka yi baka gina ba? Na ce ban da kuɗi, sai dai ku ku siya ku bayar. Ko ba haka ba? A to aljanna ni kaɗai nake son shiga? Wai mu ba mu da gidan maraya sai waɗancan. Sun yaƙe mu hatta ta hanyar ɗaukar nauyin marayu, sun yaƙe mu ta hanyar makaranta, sun yaƙe mu ta inda baka zato, bi shattal wasa'il. To kaji, eh, amma babu hanyar da ta fi cutar da mu a yaƙin da suka yi mana irin yaƙa ƙwaƙwalwa. A yanzu idan ka koma secondary schools, Islamic studies yana nema ya zama ba komi ba. Ba san ko mai ce ba. Mafi yawa yanzu haka ma akwai makarantun da na sani Babu Islamic studies teacher. Ni na sha zuwa makarantun sakandare a cikin yankin Abuja in zama voluntary teacher. Bi ma'ana ba malamin Islamic studies. Da a hankali to malam, mutanen da ajami da aka rubuta ₦50 suna faɗa da shi. Wai muna ƙasar nan saboda renin wayau wani ya ce wai a cire ₦50 da aka rubuta da Arabic. To sai mu ce wanda aka yi da bokon ma a cire duk a zauna ba ko ɗaya, kuɗi kawai ka gane shi da kalar shi. Wani lokaci fa kana buƙatar ka zama ɗan rigimin mai rigimin mai kafin a zauna da ko ba haka ba? Har yau iyayenmu na ƙauye wani bai ganewa sai a jami. Saboda ƙiyayya yanzu sun taso wannan ɗan rubutun da yake jikin hular sojan Najeriya na Somin Allah ɗin nan. Victory is from God alone da suke cewa kawai. Wannan abu ne suna so a cire. Waɗannan mutanen wai fa cewa haka za a yi halal economy. Halal economy, yadda za a yi tsare-tsaren neman kuɗi na halal, a ci halal. A wai halal ɗin ma ba mu da izinin ci sai sun ba mu izini. Wallahi sun rena mu. Kuma ba laifinsu ba ne, laifinmu ne. Eh, kun tara ilimin boko kamar ya kashe ku. Wani turanci kamar ɗan gidan ga yanan yana gaba ba amfani. Ku yi amfani da ilimin ku na boko ku kare musulunci, ku ba addinin annabi kariya. Son annabi ba hayaniya ba ne. A samu ku yi program, ina matasa, kuna jin turanci, kuna da boko, kuna jin kowane yare kuke so, ku fito ku yi program na wayar da kai. Ku yi, ku ba addini kariya. Yaƙan ma ake ana cire addini. Allah ya ce innahum yakiduna kaida, suna kulle kulle, wa akidu kaida, ina maida musu sharrin su, Allah yana maida musu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Eh, kullum manufarsu yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna son su disa shi hasken Allah da bakunansu. Ka duba maganar da Donald Trump yayi. Donald Trump ɗan tasha, ana gane wai bakin arne maƙiyin musulunci. Wallahi duk wanda yake kiyayya da mu ba ma daga masa. Donald Trump maƙiyin musulunci ne na gaske. Wai abin da yake faɗa, wai tabbas a Najeriya ana wa Kirista genocide. Donald Trump makaryaci, Donald Trump big liar. Hey, makaryaci ne, baya da mutunci, baya da ra'ayi. Ka zo kai mana ƙarya mu ƙyale ka, ba daidai ba ne. Muna da bakin mu da ranmu da lafiyar mu. A matsayin shi na shugaban ƙasa bai kamata yana bincike ba. Kawai suna da interest ne a Northern Najeriya kawai. Suna so su cinna mana fitina ne. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Da sun cinno mana wutar yaƙi a arewa sai Allah ya kashe wutar. Amma in ba haka ba, wane ne ya fi cutatuwa da Boko Haram? Musulmai ne, su aka fi kashewa. Wa ya fi cutatuwa da wannan bandit? Musulmi ne. A yau idan za mu kawo maka tun daga matsalar Zangon Kataf, ake kai wa al'ummar hari a wuri-wuri a kashe su. Ba a taɓa ganin inda musulmi suka tara mota ba da sunan musulunci, suka tara mota wato da matafiya suka yayyanka su, sai a jihar Filato. Haka ne ko ba haka ba? Kwanan nan mutanenmu daga jihar Kaduna har yau ana nan magana ta sha ruwa. A jihar Filato ne aka samu soja ya wa ƙasar nan hidima shekara 35, ya halarci yaƙi daban-daban, Allah bai ɗauransa ba sai waɗannan yara mara kunya suka tare suka kashe shi. An yi haka ko ba ba? Janaral na soja ba a yi ba ne. Suwa suke tare mutane a zuwa ga sun kashe shanu sun yi kaza? Idan aka ce za a yi zube ban ƙwarya ta mu ne musulmai ake ma genocide. Amma da yake Donald Trump ba ɗan arziki ba ne, asararre ne, baya da mutunci, wai yana gaya mana wai musulmai suna wa Kirista genocide. Yana da kyau koma ya gane ƙarya yake, kuma shi makaryaci ne, ko bai zama shugaba ba. Duk shugaban da baya bincike to bai zama shugaba ba. Ba ma ya dawo ya zo na zagin musulunci, don mu ran mu fansa ne ga musulunci. Ran na iya tafiya, musuluncin ya zauna. Duk wanda ya dagari goshin musulunci ya taba hancinsa, wallahi za mu taba hancinsa. Idan Donald Trump yana da kunya, kisan da aka yi a Gaza ko ake kan yi ma na yara ƙanana sama da yaro 40,000, sama da mace 30,000, banda maza ba kirgawa, duk ba su suka yi kisan ba? Ba genocide ba ne? Duk duniya hada ƴan uwansa kafirai sun yarda abin da aka yi a Gaza menene? Genocide ne. Kowa ya yarda abin da aka yi a Gaza genocide ne. Duniya tana kallo ana kashe bayan Allah maza da mata da yara, kuma da waɗanda ake kashewa musulmai da Kirista. Kasan a Najeriya ne Kirista suke zaton Gaza, wai Gaza musulmai ne kadai. A'a, A Palestine ka je ka duba, akwai almost 20% zuwa 25, 20 to 25% Kirista ne. Shi Netanyahu yana kashe kowa ne, musulmi da Kirista. Wannan abin da ake yi, ku zama kuna da baki. Kun ga media, wallahi duk wanda ya fika media ya riga gama da kai. Ana gane wai? Yawwa, duk wanda ya fika media, ba wasu ce doki mai baki ya fi mai. Shi yasa in ka karanta wancan protocolat Jewish conspiracy, suke cewa inna sahafata allati fi aidi al-hukumati al-qa'ima hiya al-quwwatu al-azima allati biha nahsulu ala tawjih an-nas. فالصحافة تبين المطالب الحيوية للجمهور وتولن شكاوى الشاكين وتولد الضجر أحيانا بين الغوغاء. وإن فكرة الحرية قد ولدت في الصحافة، غير أن الحكومات لم تعرف كيف تستعمل هذه القوة بطريقة صحيحة فسقطت في أيدينا. ومن خلال الصحافة أحرزنا نفوذا وبقينا نحن وراء الستار. وبفضل الصحافة كدسنا الذهب، ولو أن ذلك كلفنا أنهار من الدم فقد كلفنا التضحية بكثير من جنسنا، ولكن كل تضحية من جانبنا تعادل آلافا من الأمم غير اليهودية أمام الله. Na san kun gane magana, ba sai na fassara ba. Abin da suka faɗa kenan. Suka ce jarida, kun ga jarida wanda take hannun gwamnati, suka ce hiyar quwwatul azima. Yahudawa suka ce ba ƙarfin da ya kai jarida tun a wancan shekarun ba, lokacin ba Facebook, ba TikTok, ba social media, amma suka ce sahafa, jarida, hiyar quwwatul azima, ƙarfi ne mai girma, ba wanda ya kai shi. Suka ce allati nahsulu biha ala tawjihin nas, a jarida ne muke fuskanta mutane da muke so a media. A media yau babu abin da za ka yi ka ɗora shi a media face ya tafi. Suka ce fasahafatu, kaga jarida, tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur, ta hanyar jarida ne ake sanin bukatun mutane, abin da suke bukatun su ne da kullum. Wa tu'linu shakawa shaki, daga cikin amfanin jarida ana sanin koken masu koke, complaint din masu abin nan complaint, ko ba haka ba? Yau ku fito media ku ce kuna buƙatar kaza ko ba ku buƙatar kaza, ai za a ji kukan ku. Sai suka ce wato wallidu dajara ahyanan bainal ghawga, sannan media tana haifar da hayaniya da tashin hankali a tsakanin wawaye. Yanzu ka duba illar da media take mana, ko bainal ghawga, tsakanin wawaye. Wa inna fikratal hurriya, tunanin freedom, mutum ya riƙa ganin yana da yanci, zai fito ya zagi kowa. Wannan abin da kuke matasa jahilci ne. Ka zo ka kafa bidiyo, ka kafa hoto, ko ka zo kana zagin gwamna, ba daidai ba ne. Tsare-tsare ne na jahiliya. Muna ganewa? Ka zo ka kafa hoton gwamna, gwamna bai kai tsaran babanka ba. Kafin ka kafa hoton gwamna, ka kafa hoton babanka ka zagai. Zai yiwu? Ya dace? Ba daidai ba ne. Kamata ya yi matasa, yanzu misali matasa ɗaliban FCE, College of Education, ko matasa ɗaliban university, matasa ɗaliban kaza, ku rubuta, ku bi due process, ku ce kuna son ganin gwamna. Me zai sa gwamna ba zai gan ku ba? Ku zo cikin natsuwa da shiga ta kamala. Ranka shi daɗe, mu muka zaɓe ka da ƙuri'an mu, abin da muke so kai mana shine kaza, ka bar kaza, ka yi kaza. Ai public servant ne shi ma, aiki yake yi wa mutane, zaɓaɓɓe na ma aiki ke mutane. Wannan bai fi mutunci ba akan duk wanda bai ma ba ka kafe hotonsa ka ci mutuncinsa? Kuma muna ganin wannan freedom ne. Wai mutane sun kasa bambancewa tsakanin freedom da jahilci. Ka zo ka kafe hoton mutum ya haife ka, yana tsara da babanka, ka zo kana zagin sa da sunan media. Hadihi jahiliya, kuma bata dace da addinin mu ba. Kuma idan an faɗa, wasu wani ya ce an ba da kuɗi. A'a, ba magana kuɗi ake ba kai, ana magana ne cewa yadda ka kafa hoton wani yau ka zagai, dan ba da shekara 20 kai ma wani yaro zai kafa hoton ka ya zage ka. Haka ne ko ba haka ba? Yau shine dattijan, gobe kowa ya dattijan kai ne. A haka ya kamata mu tafi? Wace irin rayuwa ce wannan? Suka ce media wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawgha wa inna fikrat al-hurriya, tunanin freedom a cikin media aka same shi. Kuma suka ce ka duba Jewish conspiracy, political freedom is an idea but not a fact. Political freedom is just an idea but not a fact. Wannan abin one must know how to apply whenever it appears necessary. Yawwa, da kaji mutum yana haushi ba shi da kan mulki ba, wannan mulki da ake na murdiya da zalunci, to lallai ba za mu yadda ba. Shi ma yana yi ne a samu a kado wancan shi ya haye. Waɗanda suke kan mulki yau su ne 'yan zanga-zanga a jiya da 'yan babban kaya.
Daga cikinsu akwai kwamarar kwamarar, yanzu kwamarancin ya wuce. Kun lura? To yanzu su kuma waɗanda suke hayaniya yau, a ba matasa gwamnati a gani, bai yiwuwa tsofaffi su ta mulki, a ba matasa, a ba matasan ka gani. Ba wanda ya kai matashi shegantaka shi ba. Ko ba haka ba? Sai dai inda tsatse ne. Jama'a muna ganewa? Wato duka mai muke so mu kawo, wato koran kare ne, menene wayan asha ne ko ya wasu take? Yawa, kori kare a gindin diya, wato wayan asha ne. To haka abun yake. Shi yasa kamar yadda suke faɗa ne, the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Sai kana ganin ka zaɓi shugaban ƙasa ko ka zaɓi gwamna, kawai kana ga zai riƙe. A'a, abin da kake zato, jiha fa ba gona ba ce, bare a raba ta dan a ce kai kama kuya biyar, ba haka abin yake ba. Abun ba wasa ba ne. Ana ganewa? Ba wasa ba ne. Gwamnantaka ko shugaban ƙasa ba wasa ba ne. A ce kana da minista 36 ko 40, ministan gona ya zo ma da ciwon kai, ya ma bayani gona ta murɗe, taki ya yi tsalle ya yi saba, ka gama jin nashi. Ministan wuta ya zo ce mutane na ta zagin mota ta ki samuwa, ranka shi daɗe, yanzu ya za a yi? Ya ce to je ka kawo shi. Wajen ministan ruwa shi ma ya zo ce ranka shi daɗe, ba ruwa, mutane ma kishirwa suke ji. Ce to kai ma je ka rubuto. Ministan ayyuka ya zo ce titi wuri kaza ya gugurje, can ma ya kwantale, ya ce kai ma je ka rubuto. Malam, idan ba mai ƙwaƙwalwa da yawa ba sai a haukata mutum. Eh, in ba kwakwalwar kirki ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabanci Madina, Madina gaba ɗaya bata kai unguwan nan da muke ciki ba, kuma gida ɗaya can ɗaya ne, amma sai a ɗaurin aure a Madina Annabi bai sani ba. Sahabinsa sai ya aure, in ya gan shi da lallewa da kaya aure ne, a yi aure Annabi bai sani ba. Zamanin Umar ɗan Khattabi da yake zagaye gari, Madina gaba ɗaya fa kamar unguwa take, kuma gida ɗaya can, sai zagaya ya ga inda aka ci abinci da inda ba ci ba. Yanzu a samu wani ciyaman na ƙaramar hukuma ce zai zagaya da daddare, mu ga inda zai zagaya, sai ya zama kamar mahaukaci. An lura? Amma wannan ba tabriru ba ne ga shugabanni su kuma su ci gaba da yadda suka ga dama. Mai muke so mu kawo? Wato ka riƙa tamashi ma zaman da yanayin lokaci. Kar ka amfani da wannan midiyar kai ta zagin mutane, kana ainihin cin mutuncin mutane. To yadda Allah ta'ala ya so haka ake yi. Amma an zo gabar da tafi damuna, shine tunanin da aka jefa wa mutane, fasulud dini anil haya ko fasulud dini anil daula. Wasu mutane babu abin da ke damun su irin a ce a yi wani abin da ke da alaka da addini a ƙasa. Daga ciki akwai idea na addini daban, ƙasa daban. Wato shi addini, yadda ka san gishiri a miya, yadda ka san bai ba abin da za ka sa addini, addini ya ɓata abin, a'a, sai dai ya gyara shi. In ka sa addini a kasuwanci zai gyara shi, in ka sa addini a mulki zai gyara shi. To amma sai aka zo mana da tunanin fasulud dini anil haya, wai addini daban, rayuwa daban, bayan Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ba yadda za ka raba addini da rayuwa, ba ka iya raba ƙasa kai fasalinta daga addini, ba zai yiwu ba. Wannan gaba ce mai zaman kanta, illa dai ba za mu iya samu abin nan ba saboda mun san ƙalubale kuma yana hangen kamar lokaci yayi ko yawwa. To gaskiya abubuwan suna da yawa, kila sai mun sake dawowa gobe idan Allah ya kaddara. Amma dai gaba ce muhimmiya ko in ce muhimmai ga su zube, amma duk da haka za mu ja burki a nan. Subhanak. Ok, akwai rago lokaci. A to bala ya ce da rago minti 5. To a ƙyale ne in zaɓa gabar da ta dace. Sai saboda abin da yawa in ga menene zai fi, kila abin da ya fi damuna shi nake magana a kai, ni shi ya fi damuna. To tun da malamin makaranta ne ni, bari in ji harkar makaranta. Daga cikin sharrin da maƙiyanmu suka yi mana, at-tadakhulu fi manahiji ta'lim, tsoma bakin su, shigowarsu a cikin tsarinmu na karatu, system na ilimin. Ana ganewa? Duk wata tsiya da za a yi, wai mutumin da aka ba ilimi a ƙasa, kafin a ba shi ilimin an mai da shi dan duniya. Ba su kuma ce ba, an lalata tunaninsa, an nuna masa shi wani abu ne daban. Mai ilimi ya kamata yana da tawalu, yana da me? Tawalu. Ai kaga bai rasa nasaba dalilin da yasa aka kashe su Sardauna. An ba su ilimin, sun samu ilimin, amma sun ƙi canjawa. Duk inda Sardauna zai shiga da rawaninsa Da babban riga haka Tafawa Balewa yana baza capacity, ko ba haka ba? Yana baza babban riga, ga turancin, ga karatun. Aka ce kai, waɗannan ba za su yi mana abin da muke so ba, ku je ku kashe su. Maimakon su kashe da kansu, sai suka aiko, wato in su suna so su kashe ka, ba su kashe ka da hannunsu waɗancan ɗin ba, sai su aiko wani cikin ƙananan yara su ce kashe shi, idan an kama ka za mu tsaya maka. Wannan karatu ne shi kuma mai zaman kansa. Ina ganin ai kun gane ba haka kawai. Idan da waɗancan ba su da hannu, ba yadda za a kashe su Sardauna, waɗancan sun shiru. To amma da yake su suka sa, amma su za su fara fitowa gidan rediyo: kai, yau da safe mun tashi da mummunan labari a Najeriya, mun ji an kashe manyan 'yan kishin ƙasa, to ba za mu yadda ba, muna kira a ɗau mataki, a yi abin da ya dace. Ai munafiki, munafiki. To wai a sanya za a yi a jagwalgwala mana tsarin ilimi. Yana daga cikin mafi hanyar wato haɗari da aka biyo mana shine yaƙar tunaninmu ta hanyar karantarwa, domin akan ilimi ne ake tarbiyyar generation. Kowane generation akan ilimi ake ainihin tarbiyyarsa. Ɗaya daga cikin manyan 'yan mission da abin da yake faɗa, wani Thomas bin Friedman, ga abin da yake cewa, ya ce alharbul haƙiƙiyya, yaƙi na gaske ba wuta da wuta ba ne, ba bindiga da bindiga ba, ba bindiga da bindiga ba ne, hiya harbul madaris, yaƙi ne na makaranta. Kun gane magana? Yaƙi na gaske ba yaƙin bakin bindiga da wuta da wuta ba, ya ce wannan ɗan yaƙi ne, in kaga an kai gare shi ta ƙure, amma in za mu ci nasara ta makaranta, mu canja waɗannan, mu sa su kashe gidansu, ai ba masu yi wancan. Yanzu misali, waɗanda suka kashe ƙasar nan ai 'yan boko ne. A to zan fasa faɗa ne? Ba gaskiya nake faɗa ba? Ai ko shugaban ƙasa ai ba daidai ba sai na faɗa, sai dai in na tashi a halaka ni, ba dai na faɗa ba. A to kawai shikenan. Kowaye in dai kai abin da ba daidai ba, waɗanda suka kashe ƙasar nan 'yan boko ne, suke da ilimin da ya kamata su raya ƙasarsu, amma sun kashe ƙasar. Kuma wallahi jama'a, yana daga cikin wanda yake da possibility na shiga aljanna da wuri ba kamar ɗan siyasa. Mai dalili? Allah ya baka dama hidimtawa ɗan adam, Allah ya baka dama ka hidimtawa bayansa. Ba aikin da Allah yake so irin hidimtawa bayansa. Khairun nasi man yanfa'un nas. Annabi ya ce mafi alherin mutane wanda yake amfani da mutane. Allah ya baka dama a hannunka. Ka duba Sardauna, kamar ya san zai mutu, ga aikin ofis, ga da'awa, ya musuluntar da mutane, ya kawo mutane musulunci. Yanzu duk wanda Sardauna ya musuluntar, da sallarsa, da azuminsa, da karatun Qur'aninsa, da na ƴaƴansa, da wanda ya haifa a musulunci, duka yana zuwa asusun Sardauna. Yanzu karatunsa ne na bokon ke amfanarsa ko wannan aikin da ya yi, wannan aikin da ya sauke yi? Jama'a muna ganewa? So da haka yake cewa yaƙi na haƙiƙa shine mu koma makarantu, mu canja jadawalin tsarin karatu, saboda a wayi gari likai ya kamata tullabu siyasatana, domin ɗalibai su karɓi siyasar mu. Shi yasa in za ka yi magana akan siyasa, kullum muna gaya mutane siyasa kala biyu ce: akwai siyasar musulunci, akwai siyasar demokradiyya. Idan ka ɗauko hukunce hukuncen siyasar demokradiyya ka ɗora musulunci, ba kai wa 'yan demokradiyya adalci ba. A siyasar demokradiyya aka ce inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba sa haɗuwa. Bi ma'ana, ba ka iya zama ɗan siyasa ka zama mutumin kirki ko da kana so. Ba fa ni na faɗa ba, yana cikin Jewish Conspiracy. Har ma suka ce labudda li talibil hukumi, dole in kana neman ka samu wani office na siyasa, to sai ka yi hali kamar wannan: min al iltija ila al makari war riyai, sai ka zama mai iya kulla makirci, mai iya riya. Fa inna shama'il al insaniyati al azima, halayen mutum na ƙwarai na a faɗa, tasiru raza'ila fi siyasa, kaskanci ne a siyasa ce kai mutumin kirki. Don haka ba idan kai mutumin kirki ne, al'amura sai su gagara, su ta caɓe maka. Wani a ce maka wata 6 mai juyin mulki, ya ɗauko aiki amma an tuntsura da shi. Kun lura? Wani a ce maka ya mutu, ba a san dalilin mutuwar shi ba. Wani kuma a ce ba kaza. Bi ma'ana, ba a cikin tsarin ba a san na ƙwarai. Ai akwai na ƙwarai, baka isa ka ce ba na ƙwarai ba, ko a ina ne. Amma na kwaran yana kai labari, ko yana so yi abin kirki yana yi, ana girbe shi. Yanzu gwamna nawa ne zai ba kwamishina ko wani wanda ke ƙarƙashin sa je ai kaza, ba za a yi ba? Shugaban kasa za a zo a ce mai za a yi hanya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, ya fidda kuɗin ya ba da. Wata rana tun da shi jirgi yake hawa, sai dai ya ji ana complain, ashe ba hanyar nan ba shekara 4. Ba yi ba, ba haka ke ba. Dan kwangila sai ya kawo kaya da gudu, In ya san gwamna zai biyo wurin, sai ya je ɗebo katafila da waye zuba. Idan gwamna ya wuce kawai ya sake kwashe kayan shi. Ba haka ake yi ba? So don haka ne suke cewa abin bai yiwuwa. To daga cikin abin da suke ce a koma yaƙin makaranta, ku da kuke karatun boko, kuna kwamfuta, kuna kaza, a canja tunaninku. Shi yasa abin da za su yi muku taqalilu abin nan na jadwal ad-darasi, me kuke kiran abin da ake yin kan ban da shi, wanda in ka shigo aji, a'a, shi gashi na rubuce timetable, jadwali, wato a karanta abin a tsuke shi, a tsuke shi. Sannan daga ciki wato a cire duk wani abin da ke da alaka da addini. Bid'a ba su bata nuna darussan addini suna da wahala, don haka a janye su don yara su samu sauƙi. Wai addini ne zai sa ƙwaƙwalwa ta sauƙi. Eh, sannan a sanya ta ita ce akhiru aljadwal, ƙarshen Islamic studies shine period na ƙarshe, last period. Malami ya shigo, wato ba lokacin da zan yi karatun a natse, lokacin ya ƙare, ko mu dai ban magana, amma dai an gane inda na sa gaba. To zan bar wannan takardar, ku je ku yi nazari. Matasa, me mafita? Zagi da kafa hoton gwamna da kafa hoton kwamishina, kafa hoton wani da wani a zagai da sunan gwagwarmaya, a'a. Ya za ku shiga cikin siyasa? Ku shiga ciki, kuma ku shiga da ladabi. Wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. Ku girmama waɗanda suke ciki ta hanyar girmama su. Ana tafiya ana ɗan turewa, ana tafiya ana turewa, har a wayi gari wata rana ku ne da kyakkyawan manufa. Kuma in ba ku canja ba, ko ba haka ba, in kuna nan akan manufa ta yadda za a kawo sauƙi, eh, ta yadda za a kawo gyara, wallahi ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Ko ina ka je, Najeriya ta fita. Mu Najeriya muka sani. Kuma 'yan jihar Gombe, ba ku da jihar da ta kai jihar Gombe. Yadda kuke matasa, ina gani ga kunan da yawa gabana. Ya za ku gina wannan jiha? Ya za ku taimaki wannan jiha? Ya za ku kawo ci gaba? Me ka kawo unguwarku? Yaran yanzu ko kwata unguwa ba su iya sharewa. Mu an mun tashi mun ga mu muke share kwata unguwa, amma yara yanzu ba sa iya share kwata unguwa. Wanda kaga baya iya aikin gayya, a gyara kwatar unguwa, a gyara kwalbati, a gyara kaza, ina mai tabbatar maka babu abin da za a iya yi, ko ya zama abin da ya zama zai muku amfani ba. Amma idan kuka saba aikin ƙarfi za ku yi da kanku, masallaci za ku share, wuri kaza za ku gyara, to duk da Allah ya baka wani mukami, za ka hidimta al'umma, za ka hidimta wa garinku, za ka taimaki ta. Allah ya ɗora maka daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.